أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المتفضل الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على نبينا محمد أفضل الأنام وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزهام. وبعد، أحيي هذه الوجوه النيرة وما تحتها من نفوس أحسبها برة خيرة بتحية إسلامية مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci muka gabatar da sallar magariba. Muna fatan Allah ya karɓa mana. A yammacin yau Asabar, wanda yake 29 ga watan 5, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 17 ga watan Shawwal, wanda shine watan 10, shekara ta 1442. A ranar Asabar iwar haka an saba gabatar da tambayoyi da kuma amsoshi, wanda shi Chief Imam, Allah ya kara masa lafiya, yake gabatarwa. To yau akwai uzurin da ya hana shi, shi yasa bisa umarnin shi na zo domin in ce wani abu a wannan wuri insha Allah. Muna fata Allah mana taimako. Akwai wata mota Yola 127 Corolla wanda ya tare wani waje, ana bukatan idan yana nan ya je ya gyara fakin. Assalamu alaikum. Na'am, abinda za mu tattauna a cikin game da shi a yau shine mahangar, wato matsayin duniya a mahangar ma'abota, a mahangar magabata na ƙwarai. Sunan darasin namu shine me? Wato matsayin duniya a mahangar magabatan ƙwarai. Za mu ji yadda suka fassara duniya kuma yadda suke ganinta. Ba don komai suka faɗi haka ba sai don mu ma mu tarbiyyantu, mu koyi irin wannan tsari da suka yi da kuma fahimta da suka yi wa duniya. Malam ya ce haƙiƙatun duniya, menene ainihin haƙiƙanin duniya? Ya ce mana farko tukunna, miskinun manit ma'anna wa radiya bidarin halaluha hisabun. Ya ce mai rauni, mai rauni wanda ya ji ya natsu kuma har ya yadda da duniya wacce halal ɗinta ma hisabi ne. Idan ka samu halal a duniya ka tara, hisabi za a yi maka akan wannan halal ɗin ma. Wa haramuha iqabun, haramun ɗinta kuma uquba ne. Sai ya ce mana in akhazahu min halalin husiba alaihi. Idan ya samu duniyan kuma ya riƙe ta a cikin halal, a hakan ma za a yi masa hisabi, za a ƙididdigi ayyuka da ya yi. Sai ya ce mana wa in akhazahu min haramin uzziba bihi. Idan kuma ya ɗauki duniya ɗin ya same ta ya riƙe ta ta hanya na haramun, uzziba bihi, za a yi masa azaba da wannan. Man istaghna fi dunya futina. Yace wanda aka bashi wadata a duniya to an fitine shi, ma'ana an jarabce shi. Wa man iftaqara fiha hazina, wanda kuma ya samu talauci a cikin duniya shi kuma zai rayu cikin bakin ciki. Kenan da samu ɗin da rashi gaba ɗaya jarabawa ne. Man ahabbaha azallathu, wanda duk ya so ta ta zama ita ce a bar son shi, azallathu, Za ta tozarta shi, za ta kaskantar da shi. Wa man iltafata ilaiha wa nazaraha, wanda duk ya juya a kanta kuma ya kalle ta, ya kura idon shi gaba ɗaya a duniya, a amathu, za ta makantar da shi. Wannan misali na farko na wani daga cikin salafus salih yadda yake defining duniya, yake gaya mana mecece duniya, ga matsayinta. In ka samu halal a cikinta ma hisabi ne, in ka samu haram a cikinta kuma uquba, in an baka wadata fitina, in an barka da talauci bakin ciki. A ƙarshe ya ce mana wanda duk ya so ta kuma za ta kaskanta shi, wanda kuma ya juya idonsa gaba ɗaya juya ya mai da ita kan duniya, a amathu, za ta makantar da shi. Idan kuma duniya ta makantar da mutum, to lalle ya samu babban asara. Allah ya tsare mu. Na biyu, sila Abu Safwan ar-Ru'aini, an tambayi ɗaya daga cikin salafus salih wanda yake da suna Abu Safwan ar-Ru'aini, mahiyar duniya? Aka tambaye shi, wai shin mecece duniya allati zamma Allah fil Qur'an, wacce Allah subhanahu wata'ala ya kushe ta a cikin Alqur'ani? Mecece ita? Wallati yanbaghi lil aqili an yatajannabaha, wacce kuma dama ya kamata mai hankali ma ya guje ta. Mecece ita? Mai tambaya gama tambayan shi, faƙala, sai shi Abu Safwan ar-Ru'aini ya ce, kullu ma asabta fi duniya, duk abun da ka samu a duniya, turidu bihi duniya, sai ka ɗauki abun ka nufi duniya da shi, za ka fanta ma kenan ko za ka shiga duniya da shi. Sai ya ce to fahuwa mazmumun, to wannan abun shine aka kushe. Kenan ba komai ne Allah ya kushe a duniya ba, domin duniya ita ma tana da wani matsayi a gaba za mu ji, banda wato negative, banda wanda yake mai kawo matsala din, akwai kuma nasara a ciki ko? Tayyib, ya ce to wanda ya samu duniya kuma ya ɗauki duniya ya shiga duniya da ita, mazmumun, to wannan abun kushewa ne. Wa kullu ma asabta minha, duk abun da ka samo daga cikin duniyar kuma, turidu bihi al-akhirah, sai ka nufi lahira, falaysa minha, to wannan baya daga cikin abun da aka kushe. Kenan idan ka samu dukiyarka sai kai amfani da ita. Kenan wannan gargaɗi ne ga duk wanda ya samu duniya ya san cewa ita duniya fa hanya biyu ne take da shi, ko dai ka bi hanya ɗin mai kyau ka kai ga tsira, ko kuma idan ka bi wacce ba ta da kyau za ka kai ga halaka. Na uku, zammu duniya. Har yanzu na uku a game da kushe ga aka yi wa duniya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi ga wata aya nan wacce ta zo a cikin Suratul Hadid, aya ta 20. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, i'lamu annama alhayatad dunya la'ibun wa lahawun. Ku sani cewa fa ita rayuwar duniya wasa ne da wargi, wazinatun, da kuma kayan ado, wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari kawai a tsakaninku, wa takasurun fil amwali wal aulad, da kuma neman a tara a yawaita dukiya da kuma 'ya'ya. Wannan ita ce duniya. Sai ya ce kamasali ghaisin, kamar a ce girgije ne na ruwa, a ajabal kuffara nabatuhu, lokacin da ya zubo ko ina ya yi ɗanye, shuka suka tsiro, a ajabal kuffaru nabatu, sai kafirai sai su yi mamaki, ya burge su wannan tsirowa da duniya ta yi, wannan tsirowa da tsirrai suka yi, suka yi kora, suka yi daɗin gani, sannan suke sa farin ciki a ran masu shukawa. Summa yahiju, ana nan ana nan kawai sai ya fara yankwanewa.
Fatarahu musfarra, sai ka gan shi ya zama wato fatsi-fatsi, ya zama yelo. Haka lokacin da amfani ko ciyayi suka fara, wato suka yi ‘ya'ya suka fara bushewa, za mu ga sun yi yelo. Bayan nan kuma sai ya ce sun ya konu hutama, bayan nan kawai sai ya rididdige ya zube. Wannan misalin duniya ne. Sai ya ce wa fil akhirati, a lahira kuma azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani ga waɗanda suka shagala a duniya. Amma wa maghfiratun min Allah wa Ridwan, akwai gafara, yafiya da kuma yarda da Allah zai yi wa waɗansu waɗanda su ba su ɗauki duniyar sun riƙe ta a matsayin a ita za su dawwama ba. A'a, sun riƙi duniya sun bauta wa Allah domin tunanin cewa wannan duniya fa ba ita ce za a dawwama a cikinta ba. Wa mal hayatud duniya, to ku sani fa ita rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul ghurur, sai dan jin daɗi mai ruɗarwa. Jin daɗi ne mai ruɗarwa. Wannan aya kamar yadda muka gabatar ta zo a cikin Suratul Hadid, sura kuma aya ta 20. Sai kuma ci gaba, malam ya ce wal akhiratu hiya al baqiya wa hiya darul qarar. Mu sani cewa lahira, mun ji matsayin duniya a ɗaya ɓangaren, sai kuma malam yake ce mana wal akhiratu, ita lahira, mu sani cewa hiyal baqiya, ita ce wacce take ragewa, ma'ana ita ce wacce take dawwama, ita ce wacce ba ta da ranan karewa. Kowannen mu a cikin mu yana da ranan da zai mutu a wannan duniya. Waɗanda suka gabata a bayan mu duka ajalinsu yayi sai suka mutu, amma a lahira ba mutuwa, dawwama ake yi. Malam ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ya ce kawai kuna zaɓar rayuwar duniya ce, amma wal akhiratu khairu wa abqa, lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce take ragewa, ita ce take dawwama. Inna hadha lafi suhufil ula, ku sani cewa wannan bayani da aka yi lafi suhufil ula yana cikin littattafan da suka gabata na annabawan farko. Suhufi Ibrahim wa Musa, bayanan suna cikin littattafan da aka ba wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Allah bayan ya ce wannan bayanai suna cikin littattafai da suka gabata, sai ya sake ɗauko sunayen waɗansu ma don ya ƙara tabbatar da hakan. Malam ya ce qala Yahya bin Mu'az, akwai wani salafus salih wanda ake ce mishi Yahya bin Mu'az, mutumin kirki. Shi kuma ya ce kaifa la uhibbu duniya, to ta yaya ba zan so duniya ba, ta yaya ba zan so duniya ba? Ka ji abin da ya faɗa? Ta yaya ba zan so duniya ba? Ya ce ƙuddira li fiha qutun, ƙuddira li fiha qutun, an ƙaddara min abinci a cikin wannan duniya. Aktasibu bihi hayat, da wannan abincin nake ɗore rayuwata. Ku ji inda ya faro. Ya ce yana son duniya don me? Don an kaddara mishi. Cewa da ya kuddira li fiha qutun, an kaddara mini abinci a cikinta, kenan a zuciyarsa akwai tunanin akwai wanda ya yi shi kuma ya mara abinci kuma ya kaddara mishi abun ne. Don me ya zai amfani da shi? Ya ce aktasibu bihi hayat, da wannan abincin nake ɗorewa rayuwata, rayuwata take ɗorewa. Ya ce adriku bihi ta'a, da wannan rayuwan kuma nake yi wa Allah biyayya. Kaji manufar rayuwa a wurin shi. Manufar rayuwa da Allah ya bashi ba wai yayi wani abu ba, a'a, adriku bihi ta'a, shi nake samun yi wa Allah biyayya. Analu biha aljanna, da wannan da'ar kuma nake samun aljanna. Ka gani kenan rayuwa amfani ne a wurinka. Ka rayu ka ci abin da za ka ci na hanyar halal, sannan ka samu dama na bautawa Allah. Bayan haka ka sa ran Allah ya karɓi ibadanka don ka samu mai aljanna. Kana Yazidu Raqashi yaqulu li nafsihi, akwai wani mai suna Yazidu Raqashi, yaqulu li nafsihi, yake gaya wa kanshi, shi da kanshi yana magaya wa ranshi. Me yake faɗa? Wai haka ya Yazid, kai tonka ya kai Yazid, Shi yake gaya wa kanshi, kai tonka ya kai Yazid. Kaman ka zauna kana tunani a ranka, kana wato zargan kanka da kanka da wani abu da kai kila na kuskure. Ya ce wai haka ya Yazid, kai tonka ya kai Yazid. Man za yi salli an ka ba'da al-maut, wa zai maka sallah bayan ka mutu? Wa zai maka sallah bayan ka mutu? Wannan ba wai yana nufin cewa dan bai da 'ya'ya ko masoya da za su mishi sallah ba ne. A'a, yana nufin idan ya riga ya mutu fa sallah ya ƙare. Ibadar da ya gabatar ko da ta kai cika mizanin shi ko da bata kai ba, inda ya riga ya mutu shikenan. Akwai hadisin da annabi yake cewa idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke in ba abubuwa guda uku ba: sadaka mai gudana, ko kuma ɗa nagari wanda zai dinga mar addu'a, ko kuma ilimi da ya ake amfani da shi. To shi Yahaya bin Mu'adh, Yazidur Raqashi yake cewa man za yusalli anka ba'da al-maut, wa zai maka sallah bayan ka mutu? Ba wai wa zai tsaya akan shi ya sallace shi ba fa, a'a, salloli da kake yi asuba, azhar, la'asar, maghrib, isha, wa zai maka su in ka mutu? Babu, sun kare. Idan ka yi su a raye to ka samu, in baka yi su a raye ba lokaci ya ƙure. To kaga wannan faɗakarwa ne ga masu wasa da sallah. Duk abin da kake yi ko duk abin da kike yi, kada ka yadda ko ki yadda a ce wannan abun ya cinye lokacin sallah. Akwai ranar da za ki buƙaci ko za ka buƙaci, kana cikin kabari za ka buƙaci a ce gashi an baka dama ka dawo ka yi nafila ko da raka'a biyu ne, amma babu, ka riga ka tafi, ba za ka sake dawowa ba kuma har abada. Allah ya samu dace. Ya ce man za ya sumu anka ba'dal maut, wa zai maka azumi bayan ka mutu? Wa zai maka azumi bayan ka mutu? Babu wanda zai maka. Idan ka yi wa kanka ibada tun kana raye to ka samu, in kuma baka yi ba har ka mutu to shikenan ibada ta kare a gare ka. Ya ci gaba da cewa man za ya tarabba rabbuka anka ba'da al-maut, wane ne zai nemi yarda, wane ne zai nema maka yarda a wajen Ubangijinka bayan ka mutu? Kai ne za ka nemi Allah ya yarda da kai tun kana raye. Ta wace hanya? Ta hanyar yi wa Allah ibada, ta hanyar yi wa Allah biyayya, kana tuba, kana yin ababe da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, sai Allah ya yarda da kai. Amma bayan ka mutu fa babu wanda zai maka wannan. Summa yaqul, sannan sai ya juyo ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane. Yana cewa ya ku mutane, ala tabkhuna, shin ba za ku yi kuka ba? Wata nuhuna, ku yi shishiki, ku yi irin numfashi na kuka ɗin nan, ba za ku yi ba? Don me? Ala anfusikum, ku yi wa rayukanku, ala baqil hayat, a bisa rayuwanku da ya rage ɗin nan. Rayuwar da ta gabata ta gabata, ka san me ka aikata a cikinta. Shin ba za ka yi kuka akan wanda ya rage ba? Manil mautu talibuhu, ba za ka yi kuka ba? Wane ne a yanzu nan mutuwa tana neman shi? A yanzu haka da muke karatun nan yanzu, wani a yanzu ake zaririn shi, da an gama kuma wani next yana nan nan da minti 1 second 20 nan gaba. Yanzu a cikinmu nan waye ya san cewa mutuwarsa tana nan dab? Ba wanda ya sani a cikinmu. Balle mu da gashi muna masallaci, physically dukkanmu dai lafiyayyu ne, ba ma tunanin mutuwa kila. Wane ne a cikinmu mutuwa take neman shi? Ba mu sani ba. Sannan ya ci gaba da cewa wal qabru baituhu, wal qabru baituhu, kabari shine zai zama gidan shi. A tunaninka a gidanka zaka kwana yau, zai iya yiwuwa cewa kabari ne gidanka a yau. Watturabu firashuhu, ya ce kuma ƙasa shine shimfiɗinsa. Dukkanmu mun sani, kaman a yadda nake gani cikinmu babu wanda bai taɓa zuwa makabarta ba.
Ba wanda bai taɓa ganin kabari ba, sai dai ko la'alla mata wanda suke cikin gidaje ba sa zuwa su ga kabari. Wane ne muka taɓa gani ɗan gata wanda aka taɓa zuwa aka shimfiɗa masa wata shimfiɗi a ƙasan kabarin shi kafin a shimfiɗa shi? Ni dai ban taɓa gani ba, ko don al'adan ƙasar mu ce ba a yi, ban san inda ake haka ba. Shi yasa malamin ne ya ce wa watturabu firashuhu, ƙasa ita ce shimfiɗin wanda dai ya mutu. Duk gatanka, ƙasar ko mai kyau ce ko ba ta da kyau. Wasu makabartan kamar a damina za ka ga ana tonawa wani dogolo na ƙasa na laka, ana ta kwashe shi amma yana ta ciccirowa daga ƙasan. In an gaji a haka za a sa mutum duk gatan shi. Za ka je wurin wata rana, ni ma zan je, shi ma mai binnewan zai je shi ma wata rana. Wannan da ya samu gata kenan ya shiga cikin kabari. Wani a doron ƙasan haka zai rididdige ya narke ya watse, iska ta yi gaba da shi. Sai yaushe? Sai ranar da aka yi busan ƙaho na tashi. Kowanne mu zai iya samun wannan hali, babu wanda zai tafi sama ya makale. Ya ci gaba da cewa wadudu anisuhu, tsutsa su ne abokanin hiran shi, tsutsotsi su ne suke ɗebe mishi kewa. Idan yau ka koma gida, iyalanka cikin 'ya'ya da matanka da ƙanne da 'yan uwa da makwabta ana ta hira, wata rana daga kai sai tsutsotsi su ne za su yi hira da kai. Wasu su shiga ta hancinka su fito ta kunne, wasu ta baki su fito ta makogoro, wasu su shiga ciki su fito ta duk inda suka ga dama. Su ne abokanan hiranka. Kuma wallahi kowa sai wannan yanayi ya same shi. Sai yake cewa wa huwa ma'a haza, kuma tare da haka fa bayan waɗannan ababai da suka faru a baya, yantazirul faza'ul akbar, yana jiran tashin hankali mai girma. Wanne ne tashin hankali mai girma? Shine zuwa filin hisabi. Lokacin da aka yi busan ƙaho aka tashi, muna ji malamai suna gaya mana yanayin wani yanayi ne mai matuƙar tada hankali. Kowa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kaji wannan al'amari, ba wanda zai ce ina ɗana yake. Yanzu misali in ka ɗauki ɗanka ka je wani taro da shi, in aka gama ba ka gan shi ba, za ka tsaya kana neman ina yake, har ka gaya wa masu kulawa da wurin ma, yaro na mai kala kaza kaya kaza a nema min shi, ka je idi kila da shi. Amma a lahira yau mai firul mar'u min akhihi ne. A ranan ba za ka nemi ɗan uwanka ba, ba za ka nemi matarka ba, ba za ka nemi ɗanka ba, ba za ka nemi kowa ba. Kawai li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa sha'aninsa kaɗai ya ishe shi, kowa al'amarin gaban shi ya ishe shi. Shine fadl akbar. Baka san ina ne makomarka ba. Daga nan za ta fi filin hisabi ne. Hisabin nan kila za ka tsira, kila kuma ba za ka tsira ba. Akwai waɗanda kai tsaye da zaran sun tashi Allah zai tura su su tafi aljanna da gairi hisab, waɗansu kuma da su tashi za su tafi wuta da gairi hisab, waɗansu kuma za a yi musu hisabi. Cikin waɗanda za a yi wa hisabi akwai wanda za su tsira, akwai waɗanda ba za su tsira ba. Wani misali zai je da ayyukan alkhairi masu ɗimbin yawa, ya cika, an sa mizaninsa ya yi nauyi, mizanin ayyukansa na sharri kuma ya zama bai da nauyi, ya yi qualifying zai tafi aljanna. Amma sai a ce akwai haƙoƙin waɗansu mutane a kan shi, sai an biya su tukunna. Sai a ce ƙwarai, kuma dama lahira ba a aiki, balle ya ce bari a ba shi dama a aikata wasu ayyukan alkhairi masu yawa domin a biya waɗancan, wannan kan ya riga ya rizabin nashi zai tafi da shi aljanna. A cikin wannan aikin za a yi ta ɗauka a biya wancan, a ɗauki aikin a biya wancan, a ɗauka a biya, ta biya. An gama biyan haƙoƙi da sauran lada, kuma har yanzu ladan ya rinjayi sharrinsa, shikenan sai tafi aljanna. Amma kuma idan aka gama kwashe ayyukan alkhairinsa kaf, ya zama sun ƙare, haƙoƙin jama'a da suke wuyan shi ba su ƙare ba, me za a yi? Sai a ɗauko laifukansu su kuma a yi ta ɗora mar, a yi ta ɗaukowa Ana ɗora mar har ya sake zama jibgegen hamshakin mai zunubai. Allah ya tsare mu. Annabi ya ce wannan sunan su almuflisun, fallasassu. Iya fallasa kenan. Kaga a duniya misali da kana da dukiya, kana fantama yadda ga dama, sai dukiyarka ta kare, ya zama baka da ko gida, baka da abun hawa, kana tafiya da kafa, kana yawo a cikin gidajen haya, sai a ce wane asirin shi ya tonu, wane ya zama fallashashe ai. To wannan fallasa karama ce, ba komai ba ce. Waccan fallasa ta rasa ayyukan alkhairi gaba ɗaya, wato ita ce fallasa wacce take na ƙarshe gaba ɗaya. Allah ya tsare mu da wannan. Wannan ƙarshen bayani na Yazidun Raqqashi kenan, wanda yake tambayan kansa. Shin ka taɓa tambayan kanka da ya za ka kwanta cikin kabari? Kin taɓa tambayan kanki da ya za ki kwanta cikin kabari? Kila baki taɓa ba. To ko baki taɓa tambayar karki ba, ko baka taɓa tambayan kanka ba, ka sani cewa wata rana zai zo ya same ka. Za ka ji ka cikin kabari, kuma duk wanda ya mutu za a dawo da ran shi cikin kabari, a tambaye shi, a yi masa tambayoyi, in ma ya zama to cikin masu alkhairi ko kuma ya zama to akasin haka. Allah ya tsare mu. Bayan wannan sai kuma a bayani game da Umar bin Abdul Aziz, wani khalifa ne wanda aka yi tarihinsa ya shahara, mutumin kirki ne wanda ya shugabancin da ake buga misali da shi a duniya. Wata rana ya fita zai sallaci wata gawa wacce ta samu ne daga Banu Marwan. Falamma salla alaiha wa faraga, yayin da ya sallaci wannan gawa din ya kammala sallah, qala li ashabihi, sai ya ce wa al'ummar da yake tare da su suka sallaci wannan gawa, ya ce tawaqqafu, ya ce ku tsaya, ku tsaya ku jira ni. Da an gama sallan gawa ana ɗaukan ta tafi da ita makabarta ko? Sai ya ce a'a, a jira shi. Suka tsaya da gawa, fa waqafu, sai suka tsaya. Fa daraba batana farsahu, kawai sai ya bugi cikin dokinsa sai ya tafi, ya ruga a guje, hatta tawara anhum, har ya ɓace suka bar ganin shi. Ina ya tafi? Ya tafi makabarta ne. Bari mu ji me ya faru. Fastabdahu nasu, mutane suka yi ta jiran shi, hatta zannu Allah yarja, har ma suka yi tunanin kila ba zai dawo ba. Suka yi ta jiran shi, ga gawa ga mutane suna jira, shi kuma shine khalifa a lokacin, dole sai ya dawo. Ya tafi. Faja'a wa qad ihmarrat aynahu, sai ya dawo idanunsa jazur, idanunsa duk sun yi ja. Qalu ya amiral mu'minin, suka ce ya kai shugaban mu'minai, abtata alaina, ka ɓace mana, ka tafi ka ɓace mana, kuma ka sa mu mun ɓata lokaci sosai, ma'ana ka dakatar da mu. Qala ataitu qubur al ahibba, ya ce na tafi ne kaburbura na masoyana. Fasallamtu alaihim falam yaruddu salama, ya ce na yi musu sallama, wallahi ba wanda ya maida min sallama na. Yana cikin damuwa, ya ce ya musu sallama amma ba su amsa ba. Sai ya ce me? Yace fasallamtu alaihim falam yaruddu salam falamma zahabtu afqa, yayin da na juya zan tafi, nadani turab, sai ƙasa ya kira ni. Ku ji fa, ƙasa ɗin ya kira shi. Dama ya tafi ne don ya dawo ya ba su wata tarbiyya, ya ba su taskiyatun nafs, abinda zai tsarkake musu zukatansu. Sai ce nadani turab, ƙasa sai ya kira ni. Faƙala, sai ya ce ala tas'alni ya Umar alaihim, ya Umar, ba za ka tambaye ni labarin masoyankan nan ba, tunda suna cikina, ba za ka tambaye labarin su ba? Ma laqiyatil ahibba, baka tambaye ni me ya same su ba? Qultu, sai nace ma laqiyatil ahibba, menene ya samu masoyana, me ya same su? Yanzu kan ya tambaya kenan ko? Sai ya ce qala, sai kasa ya ce khurikatil akfan, ka sani cewa likafanin su duk ya rididdige, Ya huhuje, ya yayyage. Labari na farko kenan, likafani ya yayyage, ya kekkece. Wa ukilatil abdan, jikunansu gaba ɗaya an cinye. Me ya cinye wannan jikuna? Wayancan tsutsotsi da za su zama to abokin hiranka, su ne suke cinye ka kaf, za ka ƙare. Sau nawa muke zuwa makabarta, idan muka tona sai mu ga wasu 'yan ragowar ƙashi, domin wurare sun cika, sai mu ɗan ture su. Wane ne wanda da ka san shi, kila ma ka yi zama da shi, kila kun yi sallah tare, kila kun yi mu'amalan kasuwanci, ko ka je aikin haji da shi, ko ka yi husuma da shi, ko ka zage shi ya zage ka, amma yau gashi abun da ya rage kake ɗan gani shine wasu 'yan ƙasusuwa da kai aka dawo kuma yau ake kwashewa a ture don a sa wani kafin a kawo ka, kila a wurin ko kuma a wani wuri na daban. Ya ce wa ukilatil abdan, an cinye jikukkunansu gaba ɗaya. Bayan haka kuma wa nuzi'at muqlatayn, wannan ƙwallaye na idanun sun zare sun fita, sauran ramuka ɗin kawai, sauran ramuka, idanun nan sun fita. Kasan yanayi ya lalace, a ce komai ya narke, gashar idanu ma ƙwallayen sun zuba sun tafi. Falamma zahabtu afqa, lokacin da na gama ji na juya zan tafi, na dani sai kasan ya sake kira na. Ya kira ni ya ce me? Ya Umar, ya kai Umar, alaika bi akfanin la tubula. Ya ce ina yi maka horo da ka riƙi likafanin da baya rididdigewa, ka riƙi likafani wanda baya yagewa. Qultu, sai Umar ya ce, sai na ce, wama akfanun la tubula, menene likafanin da baya narkewa? Menene likafanin da baya narkewa? Qal, sai ƙasa ta ce, ittiqa'ullah, jin tsoron Allah, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. Waɗannan ababe guda biyu su ne likafanin da baya rididdigewa, jin tsoron Allah da kuma aiki na ƙwarai. Waɗannan su ne ababe da ba sa ruɓewa, ba sa rididdigewa. Saboda haka ashe abin da zai tsiratar da mu, mutuwa kan babu wanda zai tsira da ita, kowa zai mutu, babu wanda aka halicce shi don kada ya mutu. Wannan kowa ya san haka, sai dai wanda zai yi jayayya kawai, amma ya sani tunda ya taɓa ganin an mutu kuma ya sha ganin ana mutuwa. Saboda haka kowa zai mutu don mutuwa. Amma menene bayan mutuwa ɗin? Shine haɗuwa da ayyukanka da ka aikata. Malamai sun sha gaya mana, idan mutum ya mutu ababe guda uku suna raka shi. Cikin ababe guda uku da suka raka ɗan adam da ya mutu, ababe biyu za su dawo su bar ɗaya tare da shi wannan wanda ya mutu. Na farko, ‘yan uwa, ‘yan uwa a ‘yan adantaka ko kuma ‘yan uwa na jini, ‘yan uwa dai a taƙaice, ‘yan adam ‘yan uwanka ne za su raka ka, sannan za su dawo. Na biyu shine dukiya za ta raka ka, in ma ta zama dukiyarka ko kuma dukiyar wani. Idan ka mutu aka ɗauke ka cikin mota, an ɗauke ka cikin dukiya, amma dukiyar idan ta je za ta dawo. Kai ko da wayarka ce aka manta, wani daga cikin 'ya'yanka ya manta wayarka aljihun shi, aka je aka tona ka aka saka cikin rami, ba zai ce a ga wayan Alaji ko ga wayan baba a sa mishi ita ba. Me za a yi? Za a dawo da ita, don ita ma dukiya ce, dukiya ma za ta dawo. Mutane yan uwanka kenan da dukiya sun dawo. Babu wanda muka taɓa gani soyayya ta yi ƙarfi tsakanin shi da wanda ya mutu, an kai shi makabarta an binne shi, ya ce to yanzu shi kam ya dawo, zai ci gaba da zama a wannan kabari har shi ma ya mutu. Mun taɓa gani? Kila kuma ba za a gani ba. Don me? Ka'ida ce ta Allah, dole ne yan uwanka kam za su dawo, dukiya ma za ta dawo, abin da zai rage shine aikin da ka aikata, ayyuka da ka aikata su kawai za su rage. Lokacin da aka kawo Fatima yar manzon Allah gaban kabari, me ƙasa ya fara ce mata? Don ƙasa ya wanke kanshi, ya ce, ya ke Fatima, ki sani cewa Duk abin da kika samu a cikina, ke kika zo da shi, ba komai a cikina. To kai ma haka ne, duk abin da ka samu a cikin ƙasa, kai ka je da kayanka. To abin da muke fata shine mu yi guzuri a duniya. A duniya ne ake samun lahira. Amfani da duniya take da shi shine a ita duniyar ce za ka samu lahira. Babu wanda ya taɓa samun lahira a lahira in dai mutum ne, sai dai mala'iku da Allah ya ajiye su a inda ya ga dama. Amma mutum kan duniya ne zai zo ya rayu kafin ya mutu. To kuma a duniya ne zai yi aiki ya samu me? Ya samu lahira. A duniya za ka ɓata lahiranka, kuma a duniya ne za ka gyara lahiranka. Muna fatan Allah ya ba mu ikon wato yin guzuri daga cikin duniya domin mu gyara lahiranmu. Sannan mu riƙe ibada. Bayan haka kuma malamai kullum suna gaya mana cewa kada mu yadda muna yin ibada cikin jahilci. Mu dinga yin tambaya, muna zuwa wuraren karatuttuka, mu samu ƙarin ƙarfin imani, sannan mu kyautata ibadanmu. Lokacin da aka ce imaninka ya yi ƙarfi, ya kyautatu, sannan kuma kana ibadanka kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to shikenan a nan ne zaka samu tsira, nan ne zaka cika mizaninka da ayyuka na alkhairi. Muna fatan Allah ya samu cikin masu ayyuka na alkhairi. Muna fatan kuma Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya kare mu da yin asara irin wacce muka jiyo a cikin karatunmu. Muna fatan wato Allah ya kara mana imani, ya kuma kare mana shi har mu mutu da shi, mu haɗu da Allah yana son ganin mu, mu ma kuma muna jin farin cikin haɗuwa da ayyukanmu na alkhairi. Da wannan za mu tagaita, sai kuma wani karin in Allah kai mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya karɓa mana ya kuma ba mu lada a cikin shi, ya mana tarayya cikin ladan. Wannan muka yi kuskure don ƙarancin ilimi, muna fatan Allah ya yafe mana, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.